Mai tambaya ta farko tana magana ne akan cewa a yi kira zuwa ga mahaifanta, su sun ce ta gama jami'a za su aure da ita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraronmu a wannan fili, muna muku barka da zuwa. Muna fata Ubangiji Allah ya ba mu dacewa mu faɗi daidai. Allah ka ɗora harshenmu akan daidai. To, kamar da mai tambaya ta yi tambaya, matsalar shine ta ce a yi kira. Ba matsalar da za a samu shine watakila waɗanda za mu kira ba sa jinmu, amma inda kamar suna jinmu, to abin da ya kamata a yi shine, wato ba tsare aure ake a ce ba za a yi shi ba sai an gama makaranta, saboda a mafi rinjayen lokaci sha'awar da take jikin ya mace, babanta baya iya controlling din wannan sha'awar, ita kanta ba ta iya controlling din wannan sha'awar. Sannan ubanta yanzu yana cewa sai ta gama karatu, kuma an samu wanda zai aure ta. Ina ma uban ya ce wanda zai aure ta muna son za ta ci gaba da karatu, kuma ni ma zan ci gaba da tallafa maka, tunda dama a gona take, zan auren maka da ita. Saboda idan ubanta ai ya ce sai ta gama karatu, zai iya ɗauke sha'awarta ko kuma ya sa ta cikin halaka, za ta je ta rinka cuɗanya da mazajen da ba su kenan ba. To, mun ga yadda ake 'yan mata a jami'a da maza suna karɓan kororon roba. To me za a yi da shi? Ko kuma ka fito dustbin ka samu kororon an zubar. To me kenan ake yi? Wannan saduwar ba ta aure ba ce, amma sha'awa ce. Kuma yanzu ana shan ƙwayoyi irin na hana ɗaukan ciki. Don haka, kamar yadda wani marubuci ya rubuce ce, duk matar da ta hana, a duk wanda ya hana ƴarsa aure bayan ku ta kai ta yi auren, kuma ta samu mai auren, don wani karatu da ba shi da tabbas, wanda bai da tabbas za ta gama karatun za ta amfana da shi, amma aure za ta amfana da shi, akwai tabbas, don aure ibada ne, akwai tabbacin in ta yi shi za ta amfana da shi. Amma wancan karatun da kake magana ba tabbas za ta amfana da shi, sai in watakila ranta ya yi tsayi misali. Amma in za ta mutu, Allah ba zai ce me yasa ba ta yi digiri ba, ko zai tambaya? Ba zai tambaya ba. Amma idan ta mutu tana zina saboda san namiji kai ka hana ta, to duk abin da ta aikata na wannan zunubin kana da shi. Sannan ba gata ba ne mace ta zamanto tana son namiji ka hana ta. A Egypt ɗin nan wani yana ba mu labari, an yi wata mata tana son aure, yarinya ce, ubanta ya hana ta da irin wannan ra'ayin, da irin wannan ra'ayin, wai sai ta gama, sai ta yi sabis, sai ta yi wane. Kana kwanciya da uwarta a ɗaki tana kashe kunne tana son ta ji me kuke yi, kai ubanta da ka hana ta auren. Yanzu daga kun shiga da uwarta ɗaki ta san abin da za a yi. Ka rufa ma kanka asiri mana. Tana jin yanzu an kai kaza, an kai kaza, kuna can kana kwance da uwar, ita kuma tana video call da wani mutum tsawon daren tsirara. Duk iyaye ne suka jawo ma 'ya'yansu irin wannan saboda san duniya, san duniya, san karatu, wai san wani abu wanda wai ta yi karatu ta samu aiki ta yi. Waɗanda suke aiki ma mai suka yi? Ka hana ta ibada, ka ɗora ta akan zina, ka hana ta yin aure, kuma tana da sha'awa. To za ka ɗauki alhaki na duk abin da ta aikata, domin da ƙarfin tsiya ka tilasta mata. Shawarar da muke bawa iyaye shine, idan yarinya tana son aure kuma ta samu mai aurenta, ka kirawo mijinta da zai aure ta, ka ce to ni ina son sai ta yi karatu, ba laifi ba ne. Saboda haka bayan an ɗaura muku aure za ta yi karatu. Kana ma iya rubutu ya sa hannu, ka sa hannu, waliyin sai ya zo ya sa hannu, kai ma ka sa hannu, ita ma yarinyar ta sa hannu, a yi yarjejeniya.
Wannan duka saboda kana jin wasu mazajen mayaudara ne, za su iya cewa za su batta ta karatun kuma za su batta ta karatun ba. Saboda haka karatun mace yana da muhimmanci, amma fa kada karatun ya zame mata sanadiyar ta yi zina saboda ka hana ta aure.
No.
Duk muhimmancinsa in dai da zina za ta tafi da haka, to kana ja ma kanka bala'i. Saboda haka dole ya zamanto cewa iyaye su sani, wato duk wanda ya zo zai aura a yi wannan yarjejeniyar. Kuma tun da dama kai za ka ɗauki nauyin karatunta, to shi kenan sai ka ce za ka tallafa wa miji. Akwai matan da suka shiga karatun da haka suka tafi, ta yi digirin farko, ta yi digiri na biyu, har ta yi na uku. Kai ko mai digiri na farko ta gama, yana da wahala ta samu sa'anta da take so, domin wanda suka gama digiri tare dai ba zai aure ta ba. To sannan dole sai ta sauko ƙasa. To in ko ita kuma bata yi sa'a ba, ta ɗora makanta wani girman kai, tana da digiri, daga nan ba za ta aure na ƙasa da ita ba.
No.
Saboda haka daga nan za ta ci gaba da zama. Shi yasa za ka samu yarinya sai ta kai shekara 40 ba ta aure ba. To wanda ta shekara 40 sauranta 10 ta daina majinin haila, wani haihuwa za ta ya taimake ta? Irinsa ne za ka samu ta tsufa ba ta da miji, ɗanta bai gama firamare ba. Irinta ne namiji ma yana samun irin wannan. Akwai wani dokta ɗan Adamawa ne, yana koya mana, ya ce karku yadda ku kuskure irin wadda na yi, don ya ƙi yin aure, duk furfura ne sajensa, ta fi na wannan.
No.
Ya ce amma ɗansa yanzu babban shi ne yake firamare 2. Ya ce malam, za a kawo ruwa a cikin jami'a, ba na son in fito da bokiti na, saboda duk masu ‘ya'ya ne suke zuwa su ɗabi ruwan. Ni kaga kenan yanzu ya kai matsayin da yaronsa ba zai iya ɗiba masa ruwan ba, kuma dole an zo sai a ce bokitin dokta ne. Sannan ya ce akwai wasu abubuwa na markaɗe na tattasai ba zan iya samun abin nan ba, ni ne zan ɗauki markaɗe saboda daƙin auren. Akwai wata dokta ita kuma a nan Maiduguri, ita ma ta kai wasu shekaru ba ta yi auren ba, tana kuka. To duk irin wannan bala'in ne da suke ɗora ma kansu. Damar ka ta zo ka batta, sai Allah kuma ya ci gaba da yayi maka baya. Domin ita mace akwai lokacin da ake maintaining ɗinta, in ya wuce shi kenan.
No.
So yanzu ko a cikin jami'o'in nan na nan kusa da kake gani, za ka je ka samu wata ta fara tsufa ma bata taɓa yin aure ba, wai lecturer ce. Wa za ta yi ma lecturer? Ta zo ta rinka zura ma samari idanu, tana son namiji bayan da za ta yi. Ga yara ƙanana suna tsoronta, ba mai aurenta saboda yana ganin kamar uwarsa ce.
No.
Ita kuma za ta samu wani dokta ‘yan uwanta ba, saboda tsini da tsini ne, kowa ya san kowa, ba zai yi ba. Saboda haka ta shiga wani hali sai dai ce ta kuka. Wallahi haka za ta mutu a cikin tsumma in ta wasa, don an hana ta yin aure, ta ce sai ta yi wannan. Yanzu gashi kuma ba ta da ɗan da zai taimake ta. To haka za a zo a zauna irin wannan fitinar. Malam, irin wannan unusiyar a jami'ar Azhar, na je jami'ar Azhar, idan ka ga mace ta kusan za ta goye ka ta ɗauke ka, amma ba ta da aure. Balarabiya ce ɗirke kiyama malam.
No.
Su ina jin tun abin nan 2000 wani abu, yanzu shekara kusan 10 nake gaya maka. A wannan lokacin ma suna da mata da suka kasa a wanda ake kiransu anusa.
No.
Sun haura miliyan 1. Ka tara irin waɗannan a ƙasa ba su da mazaje, mai za a yi? To duk irin wannan kinibibin tsiyar ne. Mu dawo yanzu mai cewa sai yarsa ta gama, sai ta gama digiri din.
No.
Uwarta za ka samu watakila ko firamare ba ce ba, burin banza yake da shi. Ya zo ya zauna yana cewa sai ta yi jami'a ta samu miji, za ta je ta kama zina, ba a barta ta yi auren ba. Shi uwar shi ba ta yi karatun ba, shi ubansa ma bai yi wannan abun ba, matar uwar wannan yarinya ma za ka samu ba ta yi wannan karatun ba. Wata ta zo irin wannan tana kuka, ta samu miji, mijin babanta ya hana. Sai ce to ita yanzu ya za ta yi, tana son namiji kamar ta ɗauke shi. A gabana ake wannan magana, kamar ta ɗauke shi.
Sai na ce shi babankin nan kam da ya ce sai kin gama NCE, shi nan FCE nan ne ma, a nan garin ne ake wannan abun. Na ce shi babankin nan da yake wannan maganar sai kin gama FCE ne, shi wace jami'a ya gama? Sai ta ce min wallahi shi sakandare ma ya gama, a nan yake kuma har yanzu. To kaga irin wautar. Na ce to baya cin abinci, baya sha, baya ciyar da ke, baya miki sutura. To idan yana zai iya saduwa da ke ne? Ai ba zai iya ba. To wannan buƙatar saduwar shi ne ya damu yarinyar. Tana son namiji ya sadu da ita, zina za ta yi? Ko ya za ta yi? Tana kuka da hawaye. Ubanta ya haƙuri ya barta, ya ce ba zai ba. Wannan in ta samu wani namiji lagalaga mai zai faru? To irin sa ne in ta zo da ciki kuma sai ya zaro wuka ya ce to ta gaya masa in ba haka ba zai yanka ta. Sai kin gaya mun wanda ya miki. To kai ka tilasta ta. Wala tukrihu fatayatikum ala.